Godiya da haɗin kai da aka bamu. Abu na gaba, za mu gayyaci ɗaya daga cikin Abu na gaba, za mu gayyaci ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, Sheikh Umar Garba Dokaji, domin ya zo ya isar mana da jawabin maraba ga dukkan waɗanda suke wannan wajen. A Sheikh, bismillah.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ganin tafiyar lokaci, dukkan matakan gaisuwa muna musu biyayya, Allah ya albarka. Fatan alkhairi ne da maraba da godiya da jinjina. Bayan mun ce alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu iko, sannan godiya da maraba ga dukkan waɗanda suka halarci wannan guri mai albarka. Kamar yadda aka sani, wannan taro ne na yaye ɗalibai 100 waɗanda aka ba su tarbiyya na ƙwarewa a wasu fannoni na haɗi da ƙwaƙwale, wanda ƙwaƙwalwa za ta sarrafa abin da aka baka. Sunan wannan program ɗin shine a baka 10 ka haifar da 100, a baka 100 ka haifar da 1000. Shine dai wannan abin da ake ta magana, skill, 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 skills. Ƙwaƙwalwa ta yi aiki, a karanta, a baka ɗan ƙanƙanuwar ƙofa ka mai da ita babba. Wannan shine abin da muka rasa a yankinmu, muke baya kullum. Yaro a firamare a China za ka same shi bai gama firamare 3 ba, amma yana da abun da har ya fara kerawa, yana tunanin in yi digiri zai yi. Muna yi wa Profesa maji daɗin daular Usmaniya, Wazirin Fantami, ya za ka ɓata kuma? Da ka bari sai na ce Wazirin Fantami, ka ce maji daɗi. Yawwa, maji daɗin daular Usmaniya, wanda shine founder na Alwalidain Foundation. Insha Allah muna masa fatan alkhairi, wanda ya ɗauko mana wannan abun arzikin, aka rasa duk inda za a kai, aka ɗauko shi aka kawo cikin Fantami. Malam, ina sa kalmar da kake faɗa. Kwanaki na yi wani program, na ce duk duniya in ka cire Makka da Madina ba inda na fi so irin Nasarawo. Kamar yadda malam zai ce duk duniya ba inda ya fi so in ka cire Makka da Madina irin Fantami. To mun shaida wannan program da aka gani haɗin gwiwa ne da Arewa Computer Library, wanda shi malam shine patron ɗin. A taƙaice dai, tuwo na mai na, duk abin da aka samu maimakon a ɗauka a yi wani waje, to bari mu fara da Fantami, wasu ya zama ribar kafa za su samu. Malam, Allah ya maka albarka. Wannan taron mun zo duka mu yi cincirin don mu nuna masa farin cikinmu da murnanmu, da kuma ɗa ne na halak, na cewa duk abin da aka samu bari gidana ya fara samu sannan a kai shi wani guri. Allah ya maka taufiki, Allah kuma ya yi wa iyaye rahama, ya haskaka kabarinsu. Allah Ubangiji ya yi mana albarka gaba ɗayan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya sosai a Sheikh Dr. Umar Garba Dokaji. Ba tare da bata lokaci ba, za mu je mu abu na gaba a cikin wannan taro, wanda wannan taro kamar da muka sani kuma muka faɗa muku tun farko kafin isowan shi babban mai masaukin baƙi, kamar yadda aka gyara mana, wato Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, Wazirin Pantami, majidaɗin daular Usmaniya. Wannan training ne da aka wa yara mutum ɗaya ɗaya har mutum 100, wanda aka samar da su kuma aka horas da su abin da ya shafi harka na na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta, ɓangarori daban-daban, wanda yau ranar farin ciki ne shi babban mai taron da kuma dukkan waɗanda suke wannan waje. Ba tare da wata lokaci ba, za mu gayyaci shugaban ƙungiyar Arewa Computer Library, wanda wannan ƙungiya nasarorin da ta samu yana dangane da Malam kuma Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ƙungiya ne wanda an kafa ta domin a farfado da abin da ya shafi harkokin ƙwaƙwalwa mai na'ura, na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta, a arewacin Najeriya, wanda malam ba yau ba ya ta tallafa wannan ƙungiya. Yau za a yaye yara 100, kuma za mu gayyaci ɗaya daga cikin wanda malam ya ba su horaswa, shi ma Salisu Abdulrazak Sahil, domin ya zo ya ba da takaitaccen tarihin wannan tafiya da kuma me muka taru domin mu aiwatar a yau.
Rahmatullahi wa barakatuhu. A mai girma Sarkin Pantami da Professor namu maji daɗin daular Usmaniya, muna muku barka da isowa, da sauran manyan bakinmu dukan muna muku barka da zuwa. Ina neman izini na mai martaba da kuma Professor namu akan in ɗan ce wani abu akan topic ɗin da aka ɗan bani. So, wannan ƙungiya ne mai suna Arewa Computer Library, wanda ƙungiya ce da take da rassa a gaba ɗaya arewacin Najeriya. Babu jihar da bamu da members da coordinators. Kuma wannan ƙungiya ta kafu ne akan ganin an wayar da kan matasa akan ilimin technology da kuma koyar da su, wanda shi professor shi ne ƙashin bayan tafiyan, kuma shi ya tsaya a kanta domin ganin matasa gaba ɗaya Najeriya an samu gogewa akan wannan ɓangaren. Ok, haka? Domin ganin a gaba ɗaya Najeriya an samu ƙwarewa akan wannan ɓangare na technology, kasancewar ɓangare ne da ake yayin shi a wannan lokaci. Wannan set na farko da aka yaye na ɗalibai su ne batch ɗin farko, ɗalibai 100, wanda Professor ya ce wannan ba a fara ba, so mun taɓa ne insha Allah. Wanda wannan shine set na farko, kuma set ɗin farko ɗalibai guda 100. Akwai set na biyu da za a yi, akwai set na uku. Professor ya ce yana so aƙalla a graduating ɗalibai aƙalla guda 1,000 kafin a shiga local government, kowane local government a shiga a yi ta training a matasa wannan ilimi, saboda ilimi ne da za a iya dogaro da kai. Kuma professor ba iya nan ba, duka wasu jihohi da muke da su a Najeriya, kamar yadda na faɗa, muna da coordinators da members, ko ina za a iya haurawa a je a yi a ƙarƙashin izininsa insha Allah. Na gode sosai.
Muna godiya sosai, National Coordinator na Arewa Computer Library. Lokacin da yake gabatar da Wazirin Pantami, muna amfani da wannan dama domin mu nemi izini akan wasu ɗalibai da yau za a yaye su, domin su zo su ɗan nuna bajintansu kuma su ɗan isar da wasu muƙala ko da a ƙaramin lokaci ne. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gayyaci Fatima Jibir Waziri domin ta gabatar da muƙalar ta na farko akan abin da ya shafi harkar cyber security. Idan Fatima Jibir Waziri tana kusa, ta iso ta gabatar mana da muƙala akan abin da ya shafi cyber security a cikin minti 3.
Distinguished guests, esteemed colleagues, ladies and gentlemen, a very good afternoon to you all. My name is Fatima Jibril Waziri. It's a great honor and pleasure to be speaking to you today about a topic that has not only expanded my knowledge, but has also deeply strengthened my confidence: cybersecurity. Before diving into the technical aspects, I want to take a moment to show my greatest appreciation to the individual who have made this opportunity possible. To my dedicated teachers, thank you for your tireless guidance and unwavering support. Your effort have paved the way for our success. And to our distinguished sponsor, Sheikh Al-Hafiz Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, Majidadin Daular Usmaniya. May Allah bless you and your parents, sir. May the highest level of Jannah be written for you and your parents. Sir, your commitment to the growth of this program and your passion for education continue to inspire us. Now, let's get into it. Cybersecurity in its essence is about protecting what matters most in the digital world. But there is something often overlooked: The threats we face are not always technological. In fact, many of the most dangerous attacks today rely on exploiting the human element. Social engineering is one such attack, where hackers or attackers use psychology, not technology, to manipulate people into revealing sensitive information. To protect ourselves from these attacks, we must stay alert and skeptical. When something seems urgent or too good to be true, that is often when we need to pause, think, and double check. If someone calls or emails you asking for personal information, please take your time to verify the request, as it's always better to be safe than sorry. Cybersecurity is not just about knowing the tools and the technical aspect. No, it's about having awareness and vigilance. By staying informed and questioning the world around us, we can be able to protect not only ourselves but the system and people we care about. And then there is phishing, another sneaky tactic where attackers disguise themselves as trusted entities to steal your information. Think of phishing like a wolf in sheep's clothing. It looks harmless at first, but once you take the bait, it can lead to significant consequences. As I conclude, I want to say a very big thank you to my cybersecurity tutor in person of Malam Sanusi Abdullahi Pantami. His dedication, commitment, and motivation to our success are more than commendable. We are also grateful to the sponsor of this program, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Thank you so much once again, sir. May God bless you all. Thank you all for your time and attention. I remain Fatima Jibril Waziri.
Malama Fatima, kin ji an ce ga ki karama sai turanci. To amma na tabbata irinmu irinmu waɗanda turancin yake gagare mu, watakil idan professor ya taso zai mana shi a mazaunin yadda ake koyar da ɗalibi a cikin aji, kuma za mu fahimce shi dalla-dalla, saboda shi ɗin professor ne na cyber security. Ba tare da ɓata lokaci ba, ganin cewa lokaci yana ta tafiya, za mu je mu abu na gaba, wanda shine za mu isar da wasu lamban yabo, wanda lambobin yabon nan sun kasu kashi uku. Na farko, akwai waɗanda ɗalibai suke so su ba da lamban yabo wa malamansu. Sannan kuma bisani haka akwai mu kanmu Arewa Computer Library da za mu ba da wasu lamban yabo. Sannan kuma akwai na ƙarshe wanda su ɗaliban dukkansu mutum 100 suke so su gabatar da su ma wani lamban yabo. Da dukkan manya-manyan baƙinmu da suke wannan waje, ina son yi amfani da dama a bisa izinin Profesa in gayyato Professor Muhammad Tahir Inuwa Ibrahim domin ya bamu jawabi na musamman a cikin takaitaccen lokaci, ko da minti 2 ko 3 ne. A Sheikh Prof, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai ni da na zo latti kan punishment dina shine a hana ni magana. To amma da ke ni ina kusa da maji daɗi, saboda haka ina lallaba shi kenan kawai. Ga kuma sarkin malamai tare da mu, duk protocols da ake bi na gaisuwa ina fatan su shiga cikin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma hakiminmu gashi nan uba, muna tare da shi a wannan guri. Wato in mutum ya kalli abun sai ce ba abun da zai ce ta ko ta ina. Sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu kuma ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu kuma ƙara yawaita addu'a ga iyayenmu waɗanda suka haife mu, suka mana tarbiyya har Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan matsayi. Ga iyayen namu nan, uban ƙasa yana tare da mu, sannan kuma dole mu jinjina wa shi mai girma mai martaba, insha Allah ta'ala. Kuma in na ce ma dama ma His Excellency ko a ina ana iya faɗa, saboda ai minista ne, kuma duk wani minista yanzu shi senior sa ne, sai dai wanda suka riga shi. Yauwa, to shine saboda haka a duk yawanci ƙasashe Idan aka tafi, duk wani minista dama His Excellency. Wato saboda haka muna fatan an fahimci wa'innan saƙonni. Muna masa fatan alheri da kuma addu'an alheri da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi dama na ya gina wannan guri, ya kuma yi abun da ya dace wajen haɓaka 'ya'yan al'umma waɗanda ba su da dama in ba irin wannan damar ba. A ce a haɓaka ɗalibai matasa ba tare da cewa wani kuɗi ake buƙata daga gurin iyaye ba, balle a ce wane ba su da wannan kuɗin ba za su iya zuwa ba. A'a, an duba, aka duba cancanta da kuma wanda Allah ya sa rabonsa ya shiga, ba tare da wani la'akari da cewa ina ya fito ko ɗan waye ba. Duk wannan gaskiya muna godiya ga Allah, kuma muna jinjina masa, muna masa fatan Allah Subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Allah Subhanahu wataala ya sa a mizanin hasanat. Ɗalibai matasa da Allah ya ba ku wannan dama, muna muku fatan alheri, kuma muna fatan a kullum kar ku manta da shi wannan bawan Allah da ma iyayenmu waɗanda suka haife mu cikin addu'o'inku. Sannan kuma ku yi aiki da wannan dama. Dama ce, in ta kubuce, ta kubuce. In kai amfani da ita, to insha Allah za ta amfani ka har iya rayuwarka, insha Allah duniya da lahira. Wannan dama masu jama'a da yawa suna so, ba su samu ba, Allah ya kaddara kuka samu. Ku gode wa Allah akan wannan kuma ku yi amfani. Malamai da suka tsaya wajen training wa'innan matasa din, gaskiya muna jinjina muku. Na san ba wai kuɗi ko wani abubuwa ya sa ba, a'a, duka sacrifice ne, kuma nuna support ne ga shi effort na shi mai martaba Maji Daɗi, wadda ya tsaya ko kuma kuka tallafa. Haɗa ƙarfi da ƙarfe shi ke gudanar da abu da izinin Allah. Muna fatan Allah ya ƙara albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Dukkan wanda suka ba da goyon baya a cikin wannan abun da waɗanda ake tafiya tare da su cikin dukkan ba da shawarwari da komai, muna musu addu'an alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Muna miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya haɗa mu a wannan waje domin wato yaye waɗannan ɗalibai wato da suka yi wannan training na kwamfuta. Da farko, shi uban gari ko uban anguwa na wannan ɓangare, shi hakimi, wato muna mika wato barka da zuwa. Sannan kuma da ƙara miƙa godiya ga shi maji daɗin Daular Usmaniya, wato Profesa Isa Ali, wato domin wannan haɓa abin wannan ƙoƙari da ya yi. Zan iya tunawa, kai ka ce kamar 'yan kwanaki kaɗan muka zo muka ƙaddamar da wannan katafaren gininnuka da aka yi, an gabatar da su domin wannan aiki. To alhamdulillah, yau kuma gashi nan mun zo mu domin ƙaddamar da ko yaye ɗaliban da suka samu wannan wato training. Wannan abu ne mai muhimmancin gaske, domin irin wannan training, inda za ka je ka nemi wannan training wanda ake cewa ma na roadside, za ka ga kuɗi ne mai yawan gaske ake biya domin wannan training ɗin, tunda kwamfuta a zamanin yanzu ta zama ita ce jagora ga dukkan al'amura gaba ɗaya, abin da ya shafi harka ta dukiya, harkan kasuwanci, hatta
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ga lokaci yanzu 12 da minti 20, wato azahar ma ta riga ta shiga. A nan kuma akwai limaman masallacin Juma'a ma, ba na kansu salawati ba. Ina ganin dole sai dai mu hanzarta, sai a yi haƙuri, ba zan yi jawabi mai yawa ba. Na tsaya a nan na miƙa kaman godiya ne, tunda akwai mai godiya a baya. Godiya kuma saboda irin ɗimbin mutane da suka zo, ga ubanmu hakimin Fantami, iyayenmu malamai, sauran manyan baƙi daga wajaje daban-daban. Na ga fuskoki da na jima ban gani ba, yadda aka cika a nan. Muna godiya ƙwarai saboda zuwa a halarci wannan taro. Ko wannan yarinya Fatima Jibril Waziri da ta zo nan ta gabatar kaɗai aka yi training, Ina gani jama'a za a tabbatar cewa alhamdulillahi an samu abin da ake so. Balle kuma ana ɗalibai 100 nan ma an yanke, akwai mutum uku da su yi magana, amma na ga an yanke saboda lokaci, wanda kuma daidai ne. Irin waɗannan ayyuka da shi Professor yake yi, wato Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, Majidaɗin Daular Usmaniya, wannan ɗaya ne daga cikin ayyuka da ya tsara zai yi, ba wai kawai a wannan jiha ba, a jihohin arewa da kuma ƙasa baki ɗaya. Insha Allahu, in an lura, kamar yadda wani ya gabatar da jawabi a nan, ya ce za a fara da yara 100, ana so a yi training yara kamar 1,000. Bayan an training yara 1,000 kuma, ana so a fita local government ɗinmu guda 10 da suka rage a jihar Gombe, su ma a yi training ɗinsu. So by the time wannan program ɗin ya ƙare, a nan jiha kawai za ka samu aƙalla mutum sama da 2,000 sun amfana. A yau ko mutum uku ka samu kai training a zamaninmu na yanzu na ilimin kwamfuta, musamman abubuwa da suke da sarƙaƙiya irin cyber security da sauransu, ina ganin ba ƙaramin achievement aka samu ba. Ga wanda suke ƙoƙarin graduation, muna muku fatan alheri. Allah sa abin da ku koya ku yi amfani da shi wanda zai taimaka wa mutane, kuma kada tsaya a nan, a ci gaba. Ga malamai wanda suka koya musu da wanda suka yi training din su, ba abin da za mu ce muku sai mu ce Allah saka muku da alheri. Sauran jama'a da suka zo daga wajaje daban-daban, in an tashi koma, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gidansa lafiya a cikin alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na ƙarshe a wannan ɓangare, za mu kira ubanmu mai martaba Hakimin Pantami domin ya gabatar da jawabinsa, wanda kuma muna neman izinin mu kawo masa abin magana har wajen da yake, domin a matsayinsa na uba ya huta ya yi magana.
Alhamdulillah, wannan taro ya kai taro, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah ya saka kowa da alkhairi. A mu dai ba abin da za mu ce wa Malam Wazirin Pantami, ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ya biya shi, kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mana iyayensa gaba ɗaya aljanna firdaus. Allah mana jagora. Kwarai na gode da aka bar lasifika domin gode wa jama'a da suka zo nan. Kauna ce ta sa suka zo nan. To Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka. A Wazirin Pantami, muna ma godiya a inda ka bi nan maji daɗin daular Usmaniya, wadda na miƙa murnata akan wannan mukami da Allah ya bashi. Allah ne bashi, kuma somi ne. Mukamin na gaba, duk Gombe State ne ko ina sai ka samu mana kowane mukami. Akwai sahibinka ɗaya wadda dai har yanzu da yana da gado a gidanmu, amma ba mu kula shi ba, Farfesa wanda ya sauka, Ɗahiru. Ubangiji Allah samu waice ka ya kama kafarka.
Mai martaba ba sai shi ne kafar tawa.
Shi kenan, alhamdulillah. Bismillah, saboda lokaci.
Alhamdulillah.
Da ɗalibai kyauta domin su samu horaswa da ya shafi abubuwan na'ura mai ƙwaƙwalwa wanda za a yi bayan wannan taro. Muna sanar da mutane cewa su dakata bayan wannan taro, a shiga cikin tawagan mai martaba Majidaɗin Daular Usmaniya, Wazirin Pantami, domin a je a ƙaddamar da wancan katafaren waje da ya gina domin a ci gaba da sadaukarwa da koyar da al'umma. Ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga ba da awards wanda zai fara bayarwa, waɗanda za mu kira mutum biyu daga cikin ɗaliban domin su zo su miƙa wa mai girma Professor Isa Ibrahim Pantami wannan lambar yabo. Ɗaliban in suna kusa su so mutum biyu domin su kaddamar da wannan award ɗin.
Kamar yadda kuka sani, wannan award ɗin ko malaman su da suka koyar da su ba su san sun yi ba. Ɗaliban mun zo nan, abin da cikin program sun ka nemi izini don Allah abu dai bari su ba da wannan award ɗin ga shi sponsor na wannan program. So da Allah sai ku gabatar a cikin lokaci na yake.
To ba zata don ko malaman da aka yi training ba wanda ya san cewa sun yi wannan shiri. Wannan ya nuna soyayyansu na tsakanin da Allah tsakaninsu da majidaɗin daular Usmaniya.
Muna godiya sosai, kuma Allah ya sa wannan ya ci gaba da sa maka himma domin ka ƙara abubuwan da kake yi. Na gaba, ita kanta abu na gaba kuma shine Professor Charitable Foundation. In character and learning, kamar yadda aka koyar da mu a jami'a. Na farko akwai Fatima Jibir Waziri, domin ta iso gaba, kuma za mu gayyaci shi professor ya yi leading presentation ɗin. Na farko za mu kira Ɗan Isan Deba domin ya jona professor, saboda ɗaliban suna buƙatar su yi hoto da professor. To, wannan tsalelen wani digital device ne da zai taimake su, iPad. Muna fata Allah ya sa rai ya mora kuma su yi amfani da shi ta daidai. Sannan bayan haka, akwai ɗaliba ta uku, Amina Aliyu Sani, wanda former MD Galaxy, Baji Baffa, former director CBN, idan yana kusa shi ma ya zo ya gabatar wa ɗaliba ta huɗu, Khadija Sani.
Manya-manyan malamai na addinin Musulunci, 'yan boko, 'yan kasuwa, malamai, ɗalibai, iyaye mata, 'yan siyasa da makamantansu duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amincin Allah ya tabbata a kanku da rahamarsa da albarkarsa. Kamar yadda bayani ya gabata, waɗannan ayyuka na alkhairi duka sun samu ne dalilin horewa ta Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna gode wa Allah da ya ba mu dama na yin ayyuka ɗin. Muna kuma roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana ƙari cikin ni'imominsa don yi wa al'umma hidima. Na biyu, Alwalidain Foundation, wato Mu'assasatul Walidain Alkhairiyya, an assasa ta ne don tunawa da iyayenmu da suka koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ya zama ayyukan da ake yi ya zama sadakatun jariya gare su, sadaka mai gudana, da fatan cewa ayyukansu dalilin rasuwa na alkhairi ba zai kare ba. A Alwalidain Foundation, daga cikin ayyuka akwai gina masallatai da muke yi, ba sai a Gombe ba, a wurare da dama an yi wasu, wasu ana yi. Ɗaya daga ciki akwai a Government Science Secondary School Gombe, wanda a nan an gina masallaci mai girma, kuma akwai wanda za a fara ba da daɗewa ba insha Allahu a cikin gari nan. Baya ga haka akwai wasu wurare da aka yi, kuma a ƙarƙashin nan an gina makaranta kamar wanda muke gani gaba gare mu. A cikin Alwalidain Foundation an gina shaguna kamar guda 10, suna ƙasa a nan baya gare mu. A cikin Alwalidain Foundation akwai wurin karantar da sana'o'i, musamman sana'a ta gyaran smartphone da kwamfuta da makamantansu. Shi bai fara ba, amma muna fatan ba daɗewa ba insha Allahu za a fara. Akwai kuma wajen karantar da sana'a ta hannu na ɗinki wa maza da mata. Shi ma ba a fara ba, amma akwai provision na wannan da ba da daɗewa ba in Allah ya yarda za a fara. A ƙarƙashin Alwalidain Foundation akwai computer center a cikin makaranta, wanda mafiya yawa na basic da intermediate trainings ne ake yi, wanda za a yi commissioning. Ginin ya daɗe, gashi a kudu gare mu, amma facilities ba a sa ba sai yanzu. So babban abun commissioning yanzu shine facilities ɗin, wanda kuma su ne mafi muhimmanci fiye da shi ginin kansa. To Allah ya taimaka an sa facilities ɗin. Wannan digital hub da aka yi, manufar yinsa ba kawai ordinary training ba ne. Muna buƙatan a samo waɗanda suke ICT startups, Startup su ne ƙananan kamfani na ICT wanda matasa ke zuwa da su. Basira, talent, Allah mana baiwa da ita a Najeriya. Abin da yake da karanci shine mentorship na matasa, a nusar da su da kuma ba su kulawa da nuna musu rayuwa wahalarta, su jure. Idan aka jure, in Allah ya yarda za a yi nasara. Mafiya yawan manyan kamfanonin duk duniya da haka suka fara, da startups ne. Yawanci muka duba kamar Silicon Valley a America, Bangalore a India da makamantansu, duka daga ICT startups ne suka samar da irin Amazon, suka samar da Apple, suka samar da Tesla, suka samar da SpaceX, suka samar da Microsoft, suka samar da Meta. Waɗannan su ne leading kamfanoni a duniya arziki da kuma yawan ma'aikata. Duka an fara su da irin wannan tsari ne na startups. Kuma daga cikin hikimar startup shine in aka horar da mutum, kamfaninsa ya girma, to shi ba mai neman aiki ba ne, shi mai ɗaukan masu aiki ne. Akwai matasan da muna ofis an tallafa musu ta irin wannan hanyar. Wasu daga cikinsu mutum ɗaya na da ma'aikata 3,000 ƙarƙashinsa, wani na da 1,500. Masu ma'aikata 300 zuwa 500 da suka ɗauka, adadinsu yana da yawa. To wannan shine hikimar muke so a nan jihar Gombe ya zama an ba da mentorship da kuma space na training. So wannan shine babbar manufa na abin da za a yi a nan. Kuma akwai team da muke da shi, za a duba dukkan wani wanda yake da wani startup mai muhimmanci na ICT da muka ga akwai buƙatar mentorship, zai iya zuwa wurin. Idan startup ɗinsa ya yi nasara, har ga Allah ba inda ba za mu tallafa ya je ba. In kuma a yi adopting ne, ko a gwamnatance ko a kamfanoni, duka za mu wuce gaba mu tabbatar da cewa in Allah Ta'ala ya yarda an kai shi matakin da ya dace a kai shi. Gaba na ƙarshe, kamar yadda suka faɗa, akwai ɗan gudumawa da ake bayarwa na encouragement ga mutum 100 ɗin nan. Kowa zai samu kuɗin duka ne, amma sauran facilities ba zai iya zama na kowa da kowa ba, amma kuɗi dukkaninsu ana ba su what we call seed funding, wato ɗan kuɗin ka fara wani abu na abun da ka koya. To in Allah Ta'ala ya taimaka, wannan za a gabatar da shi ga dukkan mutum 100. Kuma yadda aka yi bayani, training ɗin ba a nan zai tsaya ba. Muna fatan training ɗin ya ɗore har ƙarshen rayuwarmu, har bayan rayuwarmu. Wannan shine ka'ida, har ƙarshen rayuwarmu kuma har bayan rayuwarmu. Haka muke roƙon Allah Ta'ala ya sa ya ɗore. Fatanmu, muna da aminai, muna da yayu, muna da ƙanne, muna da iyaye, muna da 'ya'ya. Inda mu muka tsaya aikin alkhairi, sai su ɗora a kai a tabbatar da wannan aiki ya ci gaba. Mahaifarmu ne nan wurin. Pantami mahaifarmu ne, jihar Gombe mahaifarmu ne, mahaifar iyayenmu ne. So dukkan wani alkhairi da muka samu, to da gida ɗin ake farawa. Kuma yadda aka fara a nan, waɗannan ayyukan yanzu sun kai wasu jihohi. Kusan dukkan jihohin Northern Nigeria babu inda ba mu da coordinators da ake gabatar da irin wannan, tare da cewa da nan aka fara. So don haka, alhamdulillahi, society da ya samar da kai wajibi ne ka waiwaye shi, kai ma kuma ka ci gaba da yi masa hidima har zuwa ƙarshen rayuwa. Ba abin da ba za mu faɗa ba, dattawanmu da suka rigaye mu duka a Pantami, Allah ya gafarta musu. Dattawanmu duka a Gombe, Allah ya gafarta musu. Shekaru da dama da shi Professor Tahir, ba abin da ba mu amfana ba na dattawa a nan wurin. Tun ba mu shiga primary school ba, ba hidimar da ba su mana ba. Muka shiga primary school, babu hidimar da ba su mana ba. Da in za mu je makaranta, ina ga daga Walban ma zai wahala ka samu gidaje sai ɗaya biyu har a wuce makaranta. Daga primary ba wani gida sai gidan marigayi Alhaji Ibrahim Kubalu. Daga nan har can ciki jeji ne, wani lokaci ma tsoron shiga ake yi. Amma duk inda ka bi, ko ina ka samu dattijo, in ya ganka ya san kai ɗansa ne. In kana da damuwa zai magance maka, in kai kuskure zai maka faɗa. To wannan shine society mai amfani. Ba wai kowa yana tunanin in ya tsira ba ruwansa da society ba. Kuma haka magabatanmu suka mu'amalance mu, ba su bambance ɗan cikinsu da kuma ɗan makwabcinsu ko ɗan cikin community ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu. Allah Ta'ala ya yafe musu. Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Na ƙarshe kuma ina taya mu murna na 'yarmu Rumaisa Tahir Ibrahim da ta yi musabaka ta zama gwarzuwar shekara a Kebbi. Wannan duka yana cikin alkhairi na society. Muna roƙon Allah ya ƙara mata albarka, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya albarkaci rayuwarta, Sauran 'ya'yanmu gaba ɗaya Allah ya kara musu albarka, kuma Allah ya sa Ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama gaba ɗaya. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya. In kun yi recognizing ɗinsa, sai mu shiga a yi commissioning saboda lokacin sallah. Minti 3 ya isa, ina ga sai a yi commissioning center ɗin.
Muna godiya sosai.